نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن وارحم نبيك محمدا صلى الله عليه وسلم، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، حديثنا في هذه العجالة يدور حول مسألة مهمة ما أحوجنا إليه في ظل هذه الظروف الحرجة، وسوف نتناول الحديث عن هذه المهمة باختصار شديد، وذلك أن المؤمن في كل أحواله يحتاج إلى العافية، العفو والعافية والمعافاة الدائمة. وهذه كلمات مترادفات، إذا اجتمعنا في مكان واحد تأخذ كل كلمة أبعادها، وإذا افترقت أو افترقنا تنوب إحداهن عن الأخرى. فنحن الآن نواجه معركة سياسية شرسة تشكل نقلة نوعية التي يتم فيها انتخاب الحكام في الولايات وأعضاء مجلس النيابة على مستوى الولاية. وما أحوجنا إلى أن نتضرع إلى الله عز وجل أن يمن علينا بالعفو والعافية، بالعفو أن يعافينا من ذنوبنا فيختار لنا خيارنا ولا يختار علينا شرارنا، أن يولي علينا خيارنا ولا يسلط علينا بذنوبنا من لا يخافه فينا ولا يرحمنا. ونسأل الله العافية أن نخوض في غمار هذه المعركة سالمين آمنين، وأن نخرج منها سالمين آمنين غانمين، ونحن فرحين ونحن فرحون مستبشرون. وسنتناول هذه القضية بشيء من الموضوعية، متوسلين بما جاء في ذلك من كتاب الله عز وجل وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, kamar da muka saba, muna taƙaita huɗubar Larabci saboda saƙon ya isa zuwa ga al'umma. Bayan wasiya da tsoron Allah da taƙawa, wacce ita ce wasiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a kowane lokaci yana jaddada kiran da Allah ya yi wa muminai akan a ji tsoron Allah, a yi taƙawa, a kiyaye dokokin Allah. Nake sanar da mu abin da za mu tattauna a nan a taƙaice, cikin taƙaicewa da gaggawa duba da yanayi. Za mu tattauna akan matsala mai mahimmanci wacce ɗan adam yake buƙatar ta a kowane lokaci, matsalar da idan mutum ya same ta yana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali a duniyarsa da lahirarsa, musamman a wannan yanayi da muke ciki na kutsawa cikin fafutuka ta zaɓen waɗanda za su jagorance mu, musamman a mataki na jiha, gwamnan jiha ko gwamnonin jihohi da kuma 'yan majalisar dokoki, waɗanda su ne za su zama harshe na talakawa wajen tabbatar da cewa duk wani abu da yake gudana a sha'ani na gwamnati, to yana gudana ne bisa tsarin da zai taimaki talakawa, ba tsarin da zai danne su ya dankwafe su ba. To wannan matsalar da za mu tattauna, wacce take da alaƙa da komai a rayuwarmu, musamman wannan, ita ce matsalar samun rangwame a wajen Allah. Al'afu, rangwame ta fuskar Allah ya kau da kai daga zunubanmu da kusakuranmu, kada ya zanto nan ne inda Allah ya kafa mana tarko da dako, inda zai mu'amalance mu da adalcinsa sakamakon laifinmu, ya ba mu shugabannin da za su gasa mana aya a hannu. Mun Allah subhanahu wata'ala yakan kama mutum da laifinsa ta hanyar hana masa wata maslaha da za ta sa ya ji daɗin rayuwa. To muna buƙatar al'afu. Idan Allah ya shafe mana zunubin, ya goge shi, to sai ya zanto zai mu'amalance mu da karamcinsa ne. Ba zai ce tunda kuka ƙi min abin da na umarce ku, tunda kuka ƙi bin annabi na da manzona, to ni ma zan sallaka wani azzalumi akan ku ya cutar da ku, ku ji ba daɗi ba. Allah ba zai faɗa haka ba. To da haka yana da kyau a faɗakar da mutane a irin wannan yanayi. Al'afiyata shine idan wata masifa ta tinkaro, to Allah ya keɓe mu, ya aje mu gefe guda, ba inda masifar take ba. Kowa ya sani a zaɓe akan fuskanci tashin tashina ta fuskoki daban-daban. Akan samu zalunci na wawaye a cikin masu dangwala ƙuri'a, wayansu wanda su ba su ne suka fito takara ba, ƙila ma ba su da ɗan takara, amma dai su suna da sha'awar sheƙar da jinin al'umma, su fito su tada tarzoma, a cutar da dattawa da mata da ƙananan yara da raguwar mutane ma gaba ɗaya. To idan Allah ya so, sai ya ije mana wannan bala'i. Akan samu tashin tashina da tarzoma wani lokacin daga masu son rai cikin waɗanda suke da 'yan takara. Wasu suna da ra'ayin riƙau da ganin cewa ba zai yi su faɗi ba, sawa'un su ke mulki suna so su ci gaba, ko kuma su ne jam'iyyar adawa suna so a lallai sai sun karɓa. Ko ina ana iya samun irin wannan matsala. To akan samu ko dai jam'iyyar mulki ta kasa ta tsare akan ko a wani irin yanayi sai ta ɗore, ko kuma jam'iyyun adawa gaba ɗayansu ko wasu daga ciki su ga bai cancanta jam'iyyar mulki ta ɗore ba, duk yadda za a yi, in ku har jam'iyyar mulki ta yi yunƙurin ɗorewa, to maguɗi za ta yi. To a sanadiyar haka in shaiɗan ya zo sai ya cinna wutar gaba da ƙiyayya, sai a tashi hankalin jama'a. Kuma dai daga ƙarshe dole sai an ayyana ɗaya daga cikin 'yan takara cewa shi ya ci. Don Allah ya karɓi addu'anmu, ya duba damuwarmu da neman rangwame a wajensa, sai Allah ya kaɗe mana wannan masifa. Sai Allah ya gwada mana yanayi da za mu bi a matsayinmu na mabiya, mu yi zaɓe lafiya, wanda ya ci a tabbatar masa da haƙƙinsa lafiya, wanda ya faɗi kuma Allah ya kimsa masa haƙuri da gamsuwa da rungumar ƙaddara. Domin a tarihi na siyasa irin wannan, an sha jam'iyya mai mulki ta ci, kuma an sha jam'iyya mai mulki ta faɗi. An sha jam'iyyar adawa ta ci, an sha jam'iyyar adawa ta faɗi. Ka ɗauki Amerika kawai za ta iya baka misali, wanda su ne arbabud dimokuraɗiyya. Tsakanin manyan jam'iyyu da su suke musayan mulki, an sha jam'iyya mai mulki ta ci, an sha jam'iyya mai mulki ta faɗi. Duk wanda ya shaida jamhuriya ɗaya, biyu, uku, huɗu, to ya ga canje-canje. Wannan su ci, wa'annan su faɗi, wa'annan su ci, wa'annan su faɗi. Kuma mu ne a ƙasar mu, idan an ci, wani lokacin izgilin da ake wa'anda suka faɗin yake tunzura su. Kuma mu ne a ƙasar mu mutane in sun faɗi ba sa iya taƙaita da iya ɗaukar mataki na shari'a da mai da doka zuwa ga hannun mahukunta. Wani lokacin sai a fake da ƙone-ƙone Da fashe-fashen abin da ba zai cutar da kowa ba sai mu talakawa. To idan Allah ya so mu da alkhairi, sai Allah ya sa su mabiyan gaba ɗaya, sai Allah ya sanya musu tunani da nutsuwa da hankali, sai a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Har ma watakila ka ga wanda ya sha kayi ya fito ƙarara ya sanya albarka da addu'ar samun nasara ga wanda ya ci. Me ya kai wannan daɗi a irin wannan yanayi? Wani lokacin akan samu matsala daga su 'yan takarar da kuma shugabannin jam'iyyu masu faɗa a ji na jam'iyya. Wasu suke shaiɗan ne yake zuwa ya auri tunaninsu, ya yi musu barbarar wani bara gurbin tunani na kalamai na ɓatanci da kalamai na tunziri, waɗanda za su dinga faɗan maganganun da bai kamata a ce mai hankali ne zai dinga faɗar su ba. To idan Allah ya so mu da alkhairi, sai ya sanya da baibayi a cikin harasan su shugabannin jam'iyya da su 'yan takarar da masu faɗa a ji a cikin jam'iyyun gaba ɗaya, sai Ubangiji ya sa su yi magana da harshen da za a iya fahimtar su, wanda bai saba wa shari'a ba, bai saba wa doka ba, bai saba wa al'ada ba. To amma wannan duk sai mun samu rangwame daga Allah Maɗaukakin Sarki. Wani lokacin akan samu gazawa daga hukumomin zaɓe, ko dai gazawa ta son zuciya, mun sha gani ko muna fatan Allah ya sa abin ya zo ƙarshe, ko kuma gazawa ta ajizantaka ta ɗan adam, ko a samu tsaiko a wajen kayan zaɓe ko na'urorin da ake yin zaɓe da su, ko wani abin da zai iya aje shakka a cikin zukatan mutane, wanda shaiɗan ya amfani da wannan ya ɗaga damuwar mutane sama, ya tunzura jama'a, ya nuna musu wata hanya ta nuna rashin yardar da za ta iya kawo tashin tashina, to sai a samu matsala. To da yawa wasu mutane ba sa tunanin haka za ta iya faruwa. Wani lokacin sai an shiga cikin yanayin sannan a zo ana la haula wala quwwata illa billah. Babu shakka tun yanzu mun fara ganin abubuwa marasa daɗi tun lokacin da aka ba da dama a yi kamfen, fafutukan neman zaɓe da neman ƙuri'u da zagaye. Ni ɗin nan da kaina na ga ba jam'iyya ɗaya ba, lokutan da yara matasa suke ɗaga makamai, abin takaici, abin tashin hankali, wannan makaman ko yaƙin Badar za a aka ebo wayannan makaman, zaka ce an kwashi makamai da yawa. Wallahi yadda ka san za a fita yaƙi. Kuma abin takaici, kaman fa biri ne ka bashi ashana. Wani yaron da kai ka gan shi ka san, ka ɗauke maganar shaye-shaye da ba gani kai da idonka ba, amma a hankalce bai kai hankali da nutsuwar da za a sahale masa ya riƙe makami ba. Kuma za ga ya riƙe makamin yana kai shi daga hannunsa na dama yana wurga shi hagu, yana dawo da shi dama, wanda idan ka ga irin wannan alama ce ta taho mu gama, ko kuma zan iya yin duk abin da na ga dama akan duk wanda na ga dama. Wanda mun gani ko muna da shaida a yanzu a wannan lokacin a kamfen ɗin nan da aka yi na zaɓe, akwai lokacin da yaran suka farwa 'yan ba ruwanmu, wasu ma saboda takaici jam'iyyarsu ɗaya, amma abin takaici ka ga to menene dalilin sare-saren. Akwai yaron da ni na san shi har yanzu yana kwance yana jinya, yara suka sassara shi, suka sa wuƙa a bakinsa za su farke bakin, ba don Allah ya kawo waɗanda suka janye shi akan babur ɗin adaidaita sahu ba. Haka zikau ba ta shi wani abin ne ya kai shi ma wurin. To mun ga irin waɗannan abubuwan. Kuma a yanzu lokaci ne da ba wanda za ka yaba ka ce iya wane da wane ne kawai suke yi, abin ya zama ruwan dare. To wannan mun gani kafin zaɓe, mun ji labarin ƙone-ƙone da kashe-kashe, har an yi asarar rayuka, wanda wannan baƙin tarihi ne na siyasa da ya kamata a rubuta wa duk wanda aka san cewa yana da hannu a cikin irin waɗannan al'amura. Ka rintsa idonka, ka ƙyala maganar jam'iyya, ka kalli adalci da maslahar al'umma. Wallahi al'azim, da a ce 'yan siyasa sun san irin baƙin tarihin da suke rubuta wa kansu da za su yi tarar ranar alƙiyama sakamakon sare-sare da zage-zage da tada hankalin jama'a da tara hanya da ake yi a tsaida maslahar jama'a.
Wallahi da mutum ya gwammace ya rayu a cikin tsiya da talauci akan ya fito ya yi musharaka akan abin da zai iya janyowa a daƙile maslahar talaka. Kuma ya kamata, ya zama wajibi ga 'yan siyasa, shugabannin siyasa, duk kowanne zai ce maka shi ba ruwansa da sare-sare. Wasu ma za su tosi maka kamfen ƙarar su dinga cewa su sun yi disengaging duk wani wanda suka san ɗan daba ne, kuma ƙarya ne. Sai an zo taron sai kaga kowa yana tafa da 'yan dabansa. To wani irin disengagement? Sai an fito maganar disclaimer, a abin da aka yi na zage-zage ba ruwanmu. To ku taimaka wa jami'an tsaro mana, ku ba su dama su ladabta duk wanda aka kama da makami. Kuma abin da zai baka takaici da haushi shine wani lokacin ni na fa gani da ido na nake faɗar abin da na gani, ga motar jami'an tsaro a gaba, a gaba gare ta kuma ga yaran da makamai. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gobara ta taso daga ruwa, ya zaka yi da ita? Saboda ai ba za a fita kamfen ba sai an nemi sahalewar hukumomin tsaro. Zargin da mu muke yi, wa bizzat ni a mahangata, inda 'yan siyasar za su ba wa jami'an tsaro dama su cire hannunsu daga ba da kariya ga dukkan wanda aka kama dumu-dumu da karya doka da tsarin zaman lafiya na ƙasa, su ba da dama komai kusancinsu da shi a ladabtar da shi, a hukunta shi, da an samu rangwame. In kasancewa wane da zan mutu saboda shi, zan kashe wane saboda shi, ba ruwansa da ni, kamar yadda watakila dama haka zai maka bayan zaɓe, wallahi watakila da za ka kiyayi kanka ka gane cewa gwanda ka sama wa kanka lafiya, in neman kuɗin ne ka neme su ta wata hanya. To amma jama'a, duka waɗannan abubuwan idan Allah ya ba mu al'afiya ya kuɓutar da mu, in muka roƙe shi, wallahi sai ya zama tarihi ga baki ɗaya, sai ya zama an yi siyasa mai tsafta, an zaɓi shugabannin da suka fi kusa zuwa daidai, babu tada jijiyar wuya da tada hankali. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kullun yana roƙon Allah irin wannan addu'a ta Allah ya tsare shi. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya sake da wannan addu'ar in ya tashi daga bacci da safe bayan yayi sallar asuba kenan, da kuma in ya shiga marece bayan sallar magariba kenan. Yana cewa: Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azmatika an ughtala min tahti. Ya faɗa da safe bayan sallar asuba, ya faɗa da marece bayan sallar magriba. Wasu kuma suka ce bayan sallar la'asar ma za a iya yi. Allah, ina roƙonka al'afwa, rangwame, kada laifina ya janyo ka banni da iyawata, kada laifina ya janyo sa'ad da nake nema ka hana ni, kada laifina ya janyo du'a'in da nake ka ƙi amsa min, kada laifina i janyo ka ƙi bani gamdakatar da dacewa a cikin al'amurana. Shine al'afu ɗin. Wal afiyata, Allah ina roƙon rangwamenka ta yanda idan jarabawa ta tashi sauka kada a sani a ciki. In za ka jarrabi mutane da talaucin da zai janyo su kauce hanya, to kar ka sani a ciki. In za ka jarrabi mutane da rashin lafiya da za ta hana su sakat, ta hana su walwala, inda arzikin ma su gaza cinsa, to Allah kar ka sani a ciki. Allah, in za ka jarrabi mutane da wani abu da za su ciji yatsa su yi da na sani, Allah kar ka sani a ciki. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Kaga an hada duniya da lahira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya, kaga an maimaita. Wa ahli, hatta a cikin iyalina, domin akwai wanda shi zai je mazaɓar tasa yayi zaɓen lafiya lau, iyalinsa kuma su je su kuma su je su gamu da matsala. To ka roƙa musu tun asali, su ma kuma sun roƙa maka. Wa mali, da dukiyata, wani zai je inda yake yayi zaɓen ba shi da matsala, amma kuma can inda dukiyarsa take da kasuwanci sai a tada matsalar da za a cutar da dukiyarsa. Nawa muka gani?
Allahumma astur aurati. Allah, duk inda gazawa ta take, Allah ka lulluɓe ta, kar ka bari a gani. Duk inda tsaraici na yake, sawa'un gazawa ce ta ɗan adam da take sa ni zunubi, to Allah ka bari tsakanina da kai ne kawai, kuma ka bani dama in tuba. Kar ka bari mutane su gani su wulaƙanta ni saboda zunubi na. A'a, gazawa ta ce ta ɗan adam, jama'a su ne mun kallon rufin asiri da arziki, ashe ban kai haka ba, sai a zo a mamaye ni da wani abin da kowa zai gane yadda nake. To Allah kar ka bari. Wa amin rawati. Allah, duk wani abu da nake fargaba, Allah ina tsoron in shugaba kaza ya ci, to matsala, kasuwanci na yana cikin matsala, ko aiki na yana cikin matsala, ko maslahata tana cikin matsala. To in Allah ya kaddara wannan shugaban zai ci, sai ya ɗauke maka matsalar. In kuma Allah ya riga ya san cewa wannan shugaban in ya cin zaka iya samun matsala, sai Allah ya hana shi ya ci. Shine wa amin rawati. Tunda shugabannin nan namu dai da muke da su, ba wani wanda yake mala'ika ne daga sama aka saukar da shi, duka mutane ne. Kuma kowanne in ka ɗauke shi ka ɗora shi a faifai, ba ka rasa shi da abin yabo, ba ka rasa shi da abubuwa na a kushe shi. Sai dai inda ake adalci yake fitowa shine kai a matsayinka na musulmi sai ka duba ka ga abin yaban nawa ne ya fi dacewa da maslahar al'umma da musulmai, ba wai wanda ya fi dacewa da maslahar ka kai kaɗai da wayanda kake jin cewa kana son su ba. A nan ne ake kiran ka zuwa ga ya da ra'ayin riƙau na jam'iyya. Ita jam'iyyar nan da kake gani wasila ce kawai, hatta a wajen iyayen gidanka, domin su da kansu sun fi kowa fiƙihu a wannan babu. Duk wani ɗan siyasa mai faɗa a ji ko wanda yake da basira, in ya fahimci maslahohinsa ba za su tabbata a wannan jam'iyyar ba, ko shi ya kafa ta fecewa yake ya batta. Ko ba gaskiya ba ne? Duka shugabanninmu nan mutum nawa ne ba su taɓa canza jam'iyya ba? Ba su da yawa. In za ma ka a ce ma ka nemo wanda tun da aka halitte shi a jam'iyya ɗaya, yo jam'iyyar da kanta ake rushe su a canja sababbi. Da an yi NPC da waye da waye, aka zo aka yi su SDP da NRC da waye, aka zo aka yi NCPN da waye da UNCP da sauran, aka zo aka yi su, yanzu kuma gashi wanda muke ciki yanzu. Su kansu ma akan iya rubuci su a canja wasu sababbi. Don me za ka zama a rayuwarka ka ƙwallafa ranka akan jam'iyya ta yanda har za ka fifita ta lokacin akan addini? Abin da yake bani mamaki, akwai waɗanda fa a shirye suke, wannan ana samun su a kowace jam'iyya, su ji magana komai girman mutum da mutuncinsa da ƙimarsa, in suka fahimci cewa ya saba wa ƙudurin jam'iyyarsu, to za su sa ƙafa wando ɗaya da su, za su sa ƙafa wando ɗaya da shi. Ya danganta da yanayin tunaninsu. In masu hankali ne, su dakatar da ƙiyayyar da gabar a baki kawai. In aka samu masu ƙarancin tunani, ba sa kiyaye alfarma, la ta masallaci, wala ta malami, wala ta makaranta, wala ta tsoho, wala ta mumini, wala ta abokin zama da ake zaune da shi lafiya. Wannan ya zama wajibi mu jawa kanmu kunne, mu fahimta cewa mas'alolin siyasa mas'aloli ne na maslaha wanda kuma suna da babinsu a fiƙihu. A rage ra'ayin riƙau duk ta ƙare, in aka yi aka gama, wanda Allah ya ba wa sa'a shi kenan. Ka rungumi ƙaddara, in ba kai ka ci sa'a ba, ka yi addu'a akan Allah subhanahu wataala ya ba shi nasara da iko da dama ta jagorantar al'umma. Wa amin rawati, Allahumma ihfazni min bayni yaday. Allah ka kiyaye ni a gabana, a gabana da nake hange da kuma a gabana na kwanakin da suke zuwa, wa min khalfi, da bayana inda na bari yanzu da kuma kwanakin da na bari a baya. Kar in je na shuka wani abu da yana nan sharrinsa yana biye da ni tukunna lokacin damuwarsa bai zo ba. In ka karanta wannan addu'a, sai Allah ya tsare ka daga damuwar a baya. Wa an yamini wa an shimali, dama na da hauni na, ɓangaren kyawawan ayyuka kuma da ɓangaren ayyuka munana. Kyawawan ka karɓa, kar ka bari shaidan ya ɓata su. Munanan ka yafe min, ka yi haƙuri, kar ka bar ni in sake komawa. Wa min fawqi, sannan daga sama na, domin akwai masifar da daga sama take zuwa. Wa a'udhu bi azmatika an uhtala min tahti, kuma Allah ina roƙonka kar ka bari a mun kisan gilla ta ƙarƙashin ƙasa a zahiri da kuma batini. Allah ya samu dace.
Alhamdulillah, wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi da waninsa cewa wata rana Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Rifa'at ibn Rafi' ya ce, na ga Sayyidina Abubakar ya hau mimbari lokacin ya zama halifa, yana kan mimbarin nan sai ya fashe da kuka, ya dinga kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Kawai sai da ya farfado daga kukan yayi shiru, sai ke cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amal awwali, shekarar farko, a wannan mimbarin, alal mimbari, a wannan mimbarin. A wata ruwayan mata Ibnu Majah ya ce wa fi hadhal Qais, a irin wannan zafin da ake ciki, mutane suna cikin zafi, Naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallallahu al'afwa wal afiya, jama'a ku ci gaba da roƙon Allah rangwame, wal afiyata, da sauƙi a cikin al'amura. Fa innahu, domin yadda lamarin yake, ba a bawa mumini wani abu ba bayan yaƙini, bayan imani, wanda ya kai al'afu wal afiya. Saboda jama'a ku ci gaba da roƙon Allah rangwame akan Allah ya rangwanta mana. Saboda haka jama'a mu ta roƙon Allah rangwame, jama'a mu ta roƙon Allah rangwame. Haka zalika ya tabbata a cikin hadisin Abbas ibn Abdul Muttalib inda Abi Dawud yake cewa wata rana Abbas ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Imam Tirmidhi afwan ya rawaito shi, ba Abu Dawud ba. Yazo ya ce, ya Rasulullahi, ina so ka koya min wata addu'a da zan roki Allah da ita. Sai manzo Allah ya ce salillahu al'afwa wal afiya, ka roki Allah rangwame ta fuskar a rangwanta maka, a shafa zunubanka, wal afiya, da kuma rangwame ta a ɗauke ka daga cikin matsalolin rayuwa. Yace summa makastu tawilan, sannan bayan an kwambi na sake da na ce, ya Rasulullahi, do Allah ina so a gayan wata addu'a guda ɗaya mafificiya da zan roki Allah da ita. Manzo Allah ya ƙara maimaita masa haka sai da aka yi so uku. To al-Imam al-Mubarakfuri yake cewa wannan maimaitawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga masa alama ce da take nuna ba wata addu'a da ɗan adam in yana cikin zulumi da matsayi da yanayi irin wannan baina qausain to da zai roki Allah da ita irin Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya. Haka jama'a mu yawaita roƙon Allah da wannan, hatta talaucin nan da muke ciki, hatta matsaloli na irin wannan zafin ranar da muke ciki, ga jama'a suna cikin zafi, wani lokacin ya haɗu da lokacin neman ka, neman abincinka, wani lokacin ya haɗu da lokacin ibadarka. Yanzu wanda ya zama a tsakiyar titi yake sana'a, dole ba yadda zai yi sai ya fita. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je duba wani mutum a Madina da ya yi rashin lafiya. Mutumin nan ya rame hatta sara mithlal farakh, mutumin nan ya kai yadda ka san ɗan tsako saboda ramewa, ya tsome ya rame. Manzo Allah ya ce, amma kunta tas'alullah al'afiya, wai baka roƙon Allah rangwame? Ma za kunta tas'al, ga yan irin addu'ar da kake na ganka a wannan yanayi. Sai ke cewa ca nake, Allahumma, ya Ubangiji, ma kunta mu'azzibi bihi yawmal qiyamati fa'ajjilhu li fid dunya. Allah, in ka shirye min azaba a lahira, to ina so ka dawo min da azabar duniya, in ya so a lahira kawai in shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce innaka lam tutiqu, ai ba za ka iya ba, jarabawa Ubangiji yawa ne da ita, wannan masifar in ta yawa sai ta sa ka bar imani. Sai caye ka dinga cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Fada'a lahu rasul, nan take kuma sai manzo Allah ya ma addu'a, fa shufiya, sai Allah ya warkar da shi. Mahallin shahid a nan shine wai kakkace ni yayi ai ba ni da matsala, mu duk gwagwarmayar da za a yi za ta zo ta wuce. Kai, ba a neman masifa. Ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari hadisin Abdullahi bin Abi Aufa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wata rana za a soma ya taɓa kai wani farmaki, za a tafi yaƙi. Dama manzo Allah in ya je, in dare yayi tsayawa yake ya da zango, in ya shirya bataliyarsa baya shiga garin sai da asuba. To duk da haka manzo Allah ya ce la tatamannu liqa al'adu, kar fa ku yi burin haɗuwa da makiya. Wai ka ce muna da yawa, muna da ƙarfi, A'a, inda yadda za a yi kawai ka a yi gumurzun, da yadda za a yi sulhu, gwanda a yi sulhu. La tatamannaw liqa al'adu wa sallallahu al'afiya. Ku dinga roƙon Allah ya rangwanta muku. Ya kamata yanzu mu ga jama'a a cikin zulumi, mu ga 'yan gabadai gabadai na kowace jam'iyya a cikin zulumi, suna ƙanƙan da kai, suna koma zuwa ga Allah, suna cewa: "Ya Ubangiji, ba yawan mu ne zai ba mu nasara ba, kai ne zaka ba mu nasara. Allah, ka dube mu, ka dubi manufofinmu cewa al'umma muka nufa da alkhairi, neman maslaha muke, Allah ka ba mu nasara." Amma wallahi in ka fito kana takama da yawanka, ko ka fito kana takama da mulki, ko ka fito kana takama da ƙarfi ko da shari'a ko da kotu, sai Allah ya baka kunya. Wasallallahu al'afiya. Manzala sun ce, amma wa idza laqitum, amma in kaddara ta sa kuka haɗu da abokanan gaba, fasbutu, to kar ku gudu, ku tsaya a yi ta ta ƙare a nan. Kaga wannan yaƙi da jihadi fa na musulunci kenan. Haka ya zo a cikin hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya Rasulullahi, wace addu'a ce ne tafi falala gaba ɗaya?" Sai manzo Allah sama yake cewa: "Sallallahu al'afwa wal afiya, ka roki Allah afuwa da rangwame." Shikenan, ya sake dawowa a rana ta biyu, manzo Allah sama ya sake ce masa: "Sake roƙon Allah dai afuwa da rangwame." Ya sake dawowa a rana ta uku, manzo Allah ya ƙara ce masa: "Ka roƙi Allah afuwa da rangwame." Domin babu wani abu da Allah ya ba wa mutum da ya kai afuwa da rangwame, al'afu wal afiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ke cikin hadisin Bukhari wanda na Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana yawan cewa: "Allahumma inni a'udhuka min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da." Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga jahadil bala'i, nacewar jarabawa. Jama'a, a siyasa akwai jarabawa. Wallahi zaka zo kana takama da duk abin da kake takama da shi, muƙaddara kai ne jam'iyya mai mulki, kana ganin kana da komai, kana da masoya. In Allah ya tashi sai ya jarrabe ka, ka rasa ta ina rashin sa'a ta zo maka. Ko kuma watakila kai ne jam'iyya ta adawa, kana ganin mutane sun ƙosa daga jam'iyya mai mulkin, kamar kana ga kowa yana tare da kai, sai Allah ya jarrabe ka, sai ka rasa ta ina jarrabawar ta zo maka. Jahadil bala ke. Jahadil bala, kana da kuɗinka, Allah ya hana ka fidda kuɗin, ka rasa yadda za ka yi. Kamar halin da muke ciki yanzu, jahadil bala ne. Kana da kuɗinka a cikin account, amma ƙiri-ƙiri kana neman ya za ka yi ka kashe kuɗin, ka kasa. An kai kana ga kana rayuwa a cikin birni, ka tambayi wani, wani yana tsakiyar tafiya a mota a hanya, man fetur zai ƙare masa, ba shi da cash, kuma inda yake wajen ma ba banki, mutanen wajen kuma ba su zama exposed da cashless ba, ya rasa inda zai yi, gashi kuma yana so ya isa zuwa inda zai shiga. Wannan jahadil bala. Jahadil bala, rashin lafiya a rasa maganinta, a yi fafutuka a rasa har a gaji. Jahadil bala, wani ɗan abu ƙarami a hankali kaga yana ta girma har ya gagare ka. Jahadil bala yana da yawa. Allahumma inni a'udhuka min jahadil bala wa daraki shaqa, da kuma tsananin taɗewa. Duk abin da ka sa hannu sai dai ya baya, duk hanyar da ka biyo ba mai ci ba ce. Kai in ka tashi jaraba ta jaraba ma, hatta a addini ma, sai kawai hankalinka ya fi karkata inda ba nan Allah yake so da manzansa. Kaga ƙarshen shaƙa kenan. Wasu ilqaba, da mummunar ƙaddara wacce baka ji ba baka gani ba ta faɗo maka. Wa shamatatul a'da, da kuma makiyasi maka dariya. Jama'a, me zai hana mu riƙe koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam mu dinga yi? Addu'o'i suna da yawa, amma dai a ƙarshe wannan huɗuba tana kira gare mu baki ɗaya, jama'a, mu zama bayin Allah masu sallamawa zuwa ga Allah, masu neman zaman lafiya, masu ƙarfafa ‘'yan uwantaka. Mu ji tsoron Allah, mu fifita addinin mu fiye da komai. Zaɓen nan da za a yi, mu fi mai da hankali akan addu'a da roƙon Allah ya zaɓa mana mafiya alkhairi a cikinmu. Na'am, kishin abin da kake so wani abu ne na fitra na halitta. Ni ina son wane ya ci saboda dalilai na kaza da kaza, a gani na ya fi cancanta, kuma a gani na wane bai cancanta ba saboda dalili kaza da kaza da kaza.
Amma fa kakka ɗauka cewa wannan dalilan naka da waɗanda kake tare da su shikenan shine ƙarshen magana. Zai yiwu kai da wanda kuke tare da su ɗin akan kuskure kuke, wancan ɗin da kake ganin ba daidai ba su kuma su zama akan daidai suke. Zai yiwu kuma ku ne akan daidai ɗin, wayancan ɗin akan kuskure suke. To don haka ka so naka ba laifi ba ne, ka yi kishin abin da kake so ba laifi ba ne, ka yi ƙoƙarin janyo masoyanka, doka bata hana ka ba laifi ba ne, amma a hirɗinka da ra'ayin riƙau, a hirɗinka da ra'ayin riƙau ba daidai ba ne ba a komai, hatta a addini ba a yadda da ra'ayin riƙau, ballantana a siyasa. Mu farfaɗo, mu faɗakar da 'ya'yanmu da ƙannanmu da 'yan uwanmu da abokananmu da maƙwabtanmu akan ɗaga makami akan musulmi haramun ne. Wannan kaɗai zai iya janyo bala'in da ma ƙarshe ma ba zai tsaya a kansa ba, har zai shafi duk wanda yake tare da shi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Sannan mu guji wa addini ta'addanci, mu guji zuwa a cikin zuciyarmu da cewa malamai watakila an karkatar da tunaninsu zuwa ga ra'ayi kaza, don haka duk abin da za su faɗa ba za mu yarda da su ba. Wayannan malaman fa su ne za su taya ka su ɗora ka akan tafarkin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malami kuma ba mala'ika ba ne, zai iya faɗa kuskure, zai iya faɗa san rai. To lokacin da malami ya faɗi san ransa ko ya faɗi kuskure, ai shari'a bata baka dama ko ka zage shi ko ka jefe shi. Kai kaddara mafi munin abu a ce malami yana da ra'ayin siyasa ya fito minbari ya bayyana shi, duk da cewa mu a fahimtar mu ba daidai ba ne, amma ɗaiɗaikun malamai ba ka rasa su da ra'ayinsu na ƙashin kansu. Amma lokacin da suka zo mimbari, a cikin mutanen da suka zo masakin sun zo sauraron kuɗuba ne, hanyar Allah suka zo sauraro, ba wai dole kai musu sharhi akan ra'ayinka ba. To sai limami ya kuskure misali kaddara, ko ya ijtihadi yake ganin cewa ya haska wa mutane abu kaza shine daidai, in ya saba wa naka ai ba tilas, hatta a fatawa ma da malami ya baka ai ba tilas, tunda ba alƙali ba ne. To kuma na menene a sanadiyar haka ko dai in zo in zage shi, ko in zagi tafarkin da yake kai, ko in zo in jefi masallacinsa, ko kuma in zo in yi wani abu na tada tarzoma? Wannan ya fita daga tsarin hankali. Don Allah jama'a mu zama masu hankali, wa kunu ibadallahi ikhwana. In ba haka ba zai zama tarbiyyar imani da ake ba mu da tarbiyyar wayewa da ake ba mu ba mu waye ba. Ai yanzu an daina siyasa ta zagi, siyasa ake yanzu ta nuna hujja da dalili. Yi ƙoƙari ka haddace abin da yake na alkhairi na ɓangaren da kake don ka nuna wa duniya, ka tallata wa duniya. Alabishi jama'a su yi ra'ayinsu na ƙashin kai. Don Allah jama'a mu ji tsoron Allah, mu fahimta cewa masallatanmu ba manabir ne na siyasa ba, amma dole masallatai su haska wa mutane abin da ya kamata su yi a cikin abin da yake da alaƙa da addini kai tsaye ko da a siyasan ne. Kuma ka amanta ba annabi ne yake huɗu babba ma, mutum ne irin ka, ba mala'ika ba ne, mutum ne irin ka. Ta yi wani ra'ayi nasa ya masa tasiri, ta yi kuma kwata ba ƙila ma ra'ayinku ɗaya, amma wani abu ya ɓata mishi rai, ya kallo abin a wata sura ta ijtihadi ya gabato da shi don neman maslaha, kai kuma ka fahimci ba a yi maka daidai ba. To akan haka kuma shikenan sai ka zagi tafarkin da yake kai, ko kuma ka tsin ka yi tofin alatsi ne. Kuma abin takaici, gobe kuma ko ka dawo wajensa ko kuma ka dawo wajen wani. Kakka manta fa yau fa in ka faɗi ka mutu fa, ba fa shugaban siyasar ka ne zai zo ya tsaya ya maka sallah ce Allahumma ghfirhu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi ba. Wannan malamin ko shi ko wani irinsa, shi za a nemo shi da kansa in unguwar ku ɗaya, shi zai zo ya tsaya akan gawa ka yana Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi. Ka kaddara shugaban siyasar ka ya iya wannan addu'ar, amma Allah ne kaɗai ya san waye bawansa na gari. Amma a bisa zahiri kai ka san inda za a tashe ka a ce wa ka fi so ya tsaya a bayan gawarka, ka fi zaton Allah zai karɓi addu'arsa, za ka ce wanda kullum yake cewa qala haddathana fulanun, qala haddathana fulan, qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zuciyarka sai ta fi nutsuwa da shi, duk da Allah ne kaɗai ya san addu'ar wa zai karɓa. To da Allah ku zama masu ƙaunar malamanku, ku zama masu ƙaunar iyayenku da dattawanku, ku je ku yi ra'ayin siyasar ku amma a hankalce. Ina ƙara jaddadawa musamman a wannan mimbarin, mu mimbarin mu duka wani mimbari da muke ta'amuli da shi, ba wani mimbari da yake da wata jam'iyya rasmiyan.
Amma malamai sukan yi ra'ayinsu na ƙashin kai, amma galibinsu ba sa tallar ra'ayinsu akan mimbari ala wajhil hatmi wal ilzam, sai dai in kuskure. Kuskure kuma kowane ɗan adam yana iya yin kuskure. Kai yanzu aka ce ka ɗauki kuskuren ka ko kuskuren wanda kake bi a siyasa ko waye shi, ai ba ka iya lissafawa. Idan ka auna shi da kuskuren malamin, sai ka ga ma na malamin ma shi kamar ma waliyi ne shi. So saboda haka, da Allah jama'a, a daina irin wannan. Abin da yasa na fito na yi wannan bayani da murya mai ƙarfi, satin da ya wuce malami ya yi huɗuba a masallacin nan, an samu wasu da suka ji ba daɗi akan huɗubar malamin, kuma har cikin dare ana zuwa ana ihu, har bidiyo an sawwara mana yara suna jifan masallaci, kuma ba daidai ba ne. Kuma ya zama wajibi iyayen yaran nan su ja hankalinsu, su tsoratar da su Allah, su gaya musu cewa wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun. To wannan daɗin ta ba su san haɗarin da yake cikin lalata masallaci ba. Kuma yanzu in ka lalata masallaci, wa ka cutar? Kanka ka cutar da addininka. Shi wataƙila ɗan siyasar ka bai ce je kai ba, kila ma inda zai ji ba zai goyi bayan ka ba. To dan Allah mu zama masu hankali. Sannan ƴan kowace jam'iyya, kowace jam'iyya ana samun masu hankali, ana samun wawaye. Ya zama wajibi masu hankali na jam'iyyu su dinga riƙo da hannayen wawaye na jam'iyyu. Kada a dinga ribatar wawanci da ƙarancin ilimi da ƙuruciya ta yara domin su munana wa abokan hamayya. Ba a sani ba, gobe ƙila abokan hamayyar da su za a zo a zauna a rumfa ɗaya, tunda harka ce ta sana'a. Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta mana kusakuranmu. Allah ya zama gatanmu. Allah ya suturta mu. Allah ya suturta aibinmu. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Ubangiji Allah ya zaɓa mana mafiya alkhairi a cikinmu. Allah ka zaɓa mana shugabannin da za su fi taimaka mana wajen kusantar da mu zuwa gare ka. Allah ka ba mu shugabannin da za su fi mai da hankali da dagewa da jajircewa wajen gina zukatan al'umma da gina garin al'umma da tsare dukiyar al'umma da hana idan su bacci don al'umma su samu su yi bacci. Allah ka ba mu shugabannin da za su bunƙasa arzikinmu, su raya albarkatun ƙasarmu. Allah ka ba mu shugabannin da za su kawo mana ƙarshen taɓarɓarewar tsaro. Zaɓen shugaban ƙasa da aka yi, wanda ya ci, Allah Ubangiji ka ba shi nasara. Allah ka yi riko da hannunsa. Waɗanda kuma ba su suka ci ba, Ubangiji Allah ka jibinci lamarinsu. Abinda suka rasa a cikin wannan fafutuka, Allah ka mayar musu. Allah ka haƙurƙurtar da su, ka ba su ikon su zo su sa hannu a gina wannan ƙasa mai albarka. Allah, duk abin da muke tsoro ko wasu suke tsoro zai faru in wane ya ci ko wane bai ci ba, Allah ka tsare mu daga abin kin kowa. Allahumma inna na'udhu bika min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma inna na'udhu bika min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma inna na'udhu bika min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Sannan mu sani a wannan rana ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗakar da mu akan mu yi masa salati, mu yawaita salati gare shi a dare da ranar Juma'a, domin duk wanda ya salati ga Annabi sama ana kai masa a ce wani dan wane yayi maka salati. Ko manzo Allah sama a rayuwarsa ta barzakhu yana farin ciki da dukkan wani aiki na alkhairin mu, ballantana ma salati gare shi. Saboda mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa wanda duk yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ɗaya, Allah zai masa 10. Kuma yawaita salati kan sa Allah ya tsare ka daga dukkan abin da yake damun ka, kuma Allah ya biya maka bukatunka, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al 'aliyya al jalila yadhkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum, ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.